Annabi Musa alaihi salatu wassalam sun samu fari na ruwa, ba ruwan sama. To sai suka fita roƙon ruwa. Aka yi roƙo, aka yi roƙo, ba ruwa. Aka yi roƙo, aka yi roƙo, ba ruwa. Allah sai sanar da Annabi Musa alaihi salatu wasalam cewa ai cikin waɗanda ake fitowa roƙon ruwan akwai wani garnaƙaƙƙen mai sabon Allah. Allah ya ce in ba ya fita ba, ba zan ba da ruwa ba. Annabi Musa sai ya tashi ya jawabi wa mutane. Wadda ya san yana aikata waɗannan miyagun ayyuka ya fice daga cikinmu. Wannan bawan Allah sai ya yi zugun ya tsaya ya ga ko akwai wani da zai fita, sai ya ga duk taron ba wanda ya fita, sai ya gane fa shi ɗin ne, shi ɗin ne. Annabi Musa ya sake gargaɗinsu cewa wadda ya san shi yake aikata waɗannan miyagun ayyuka ya fice domin a shayar da bayin Allah ruwa. Mutumin nan ya dubi idan ya fita a cikin wannan jama'a, suka ce sai ya ja mayafinsa sai ya lulluɓe kansa, ya ce Allah na tuba ka yafe. Ya ce tsawon shekaru da nake waɗannan abubuwa, Ubangiji ka rufa mun asiri, Allah kar ka tona mun asiri, Allah na tuba na koma gare ka. Sai ruwan sama ya yanke. Sai ruwan sama ya yanke ta ko ta ina ruwa. Annabi Musa sai ya ce ya Allah, ka ce mutumin nan sai ya fita a bamu ruwa, muna jira ya fita bai fita ba, ka bamu ruwa. Ya ce ai dalilin da ya sa na hana ruwan yanzu dalilin ya gushi, ya tuba. Annabi Musa ya ce Allah a nuna mun wannan mutumin mana. Ya ce mishi haba Musa, yana laifin ma ban nuna shi ba, yanzu ya tuba kuma in nuna shi. Yana laifin ma ban nuna shi ba, yanzu ya tuba kuma in nuna.